Saboda me? Malam yana maganganu duka. Kowane musulmi idan ka ɗauki abun nan uku ya yarda da su. Ya yarda da Allah, ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da manzon Allah. Kowane musulmi in dai musulmi ne ya yarda da wayannan.
Gaskiya ne.
To ashe kaga kenan duk wani musulmi sai ya zama da cewar duka mun taru akan ukun nan. To dukkan wanda ya yarda da wayannan guda uku, shin ta ya za a yi ka fitar da shi musulunci? Kuma babbar inda matsalar take, ba zai yiwu ba cewar a'a kai ka yi addinin ka, ni kuma ka nuna cewar a'a ni ban baka yadda in yi addini akan fahimta ta fa, a dole sai na dawo na bi fahimtar ka. Wannan shine babban matsala, kuma shine malam yake yaƙa a kai yanzu.
Malam Ibrahim Adamu, wato kaga yana da kyau kamar yadda ka fada da zu, ra'ayi dai suna nan daban-daban, ka gane ku? Kuma ra'ayin kuma da nawa da naka kuma ba wanda nashi ne wahi ne na duka mu na masu cin tuwo ne su sha miya, kuma irin na zamanin ga ba wani wahayi ciki. To akan haka nan cikin maganan ka wani ɓangare na gan pointin ka, wani ɓangaren kuma ban fahimci abin yadda ka gani shi ba, kuma yana nan kuma. Dalili shine kaga akwai wasu abin da sa suke hushi da Sheikh Masussuka, ba su hushi da wasu kuma daban da suke yin Kur'ani zalla, shine methodin da approaching, anyan da ake bi a yi abin. Domin kaga akwai wani na yana yin Kur'ani zalla, amma zai zo ne ya karanta maka Kur'ani, ya fassara, ya maka bayanin shi, ga abin da Allah ya ce, ga abin da ya fahimce cikin wannan magana Allah, ga shi haka yake ga ya kamata yi, she ya kare, she ya gama, she ya shiru, wurin kenan Qur'anin dai saura. Amma kagan Sheikh Masussuka, inda matsalan shi ke tasowa tsakanin shi da sauran al'umma wanda su ne 99.999%, shi ne kagan littafin Sahih Buhari da Muslim, mana da mu in aka ciro maganganu ciki waɗanda suka yi imani kamar maganar manzo Allah ne, she malami kuma ka fito kana ka maganan, kana maganganu masu zafi kan wannan abin nan. Su wurin waɗanda suka yi imani da wannan abin nan suna kallo ka kamar manzo Allah kake zagi fawo. Ka ga nan suke kallo abin nan, ko kai ka ce baka da niyya, kai ba ci ne niyyanka ba, wurin waɗanda suka yi imani da wannan abin nan suna kan kamar kai manzo Allah ka kama ka magana ka ce shi ya faɗi kaza, ga maganar shi. In ba ka yi imani da maganan ba, ka ƙyale maganan nan fawo. Amma da ka fito dare da rana kullum kana zuwa kana attack maganan nan, wurin su suna ga kamar manzon Allah kake attack. To wa'annan mutanen nan inda bambancin ya fito kenan. Shi yasa ne ka gan kamar wani daban kuma ya zo ce zai Kur'ani zalla, in ya buɗe Kur'ani shi Allah yake magana, shi ka kan ba wanda ke tanka shi. Domin me? Shi yana fahimta aya ya ce kaza ne, ya ce kaza ne. Amma bambancin shi da Sheikh Masussuka, shi bai zuwa ya karyata ko ya caccaka maganan da yake 99.99% su yi imani kaman maganan fiyayin halitta Muhammadu Rasulullah ne. Kagan da bambanci ke inda na fahimce magana kenan. Malam, ina jin ka, Malam Adamu, Ibrahim Adamu.
To masha Allahu, Allah saka da alkhairi, na ji bayananka. To ina son ni da kai mu koma baya a bayanan da na yi.
Na'am.
Ka san na yi bayani wanda yana matsayin tambaya.
Na'am.
Ni da kai mun sani duk wanda ya san Sheikh Yahaya Masussuka.
Na'am.
Ya san maganganu akan su Buhari da Muslim ba tun yanzu yake yin su ba. Shi ne na ce mi yasa tun wancan shekarun ba su huro mashi wuta ba sai yanzu? In za ka tuna na yi wannan maganar.
Na tuna.
Yawa, duk wanda ya san shi ya masa saka ya san bai yadda da wayannan littattafan ba. Bai yadda cewar a'a wannan littattafan da aka ce daga manzon Allah ne, bai yadda daga gare su ba, daga gare shi ba ne. Duk wanda ya san shi ya san shi a haka. Shin me yasa tun can ba su sawo shi a gaba sai yanzu ba? Shine na ce maka ni a fahimta ta, saboda ina magana a fahimta ta. A yanzu ba wai sun zo suna yaƙi da shi 100% akan waɗannan littattafan ba ne.
Malam Fuadu, ni akan fahimta ta. A'a, saboda caccakar su da yake, shagunan su da yake rusa, wannan shine dalilin da yasa suka kunno mashi wuta yanzu.
Shaguna sun gina wani shaguna, shi Malam Masussuka kuma na rusa shaguna. Shaguna sai da kifi ne ko nama ne, wani irin shaguna ne? Ya salam. Ni ban sa gidi kaga wannan zance shaguna ni ban sani ba, yanzu ya kamata ka fasa wani na da kifi ne ko dai nama ne, wani wanne ne?
Bari ga bayani da mu da wannan wurin. To wannan shine gaskiya, wannan shine gaskiyar magana, saboda mi ya kamata mu yi makan mu adalci. Idan za mu yi adalci, ba za ka yi amfani da soyayya ko ƙiyayya ba. In ka kawo wannan, to za a samu matsala. Kawai magana adalci ne.
Gaskiya ne.
Dole ka ga mu samu wannan amsar. To wannan shine gaskiyar magana, ba wai 100%. Shin idan misali ana magana Buhari da Muslim, ai wannan littattafai ne ga waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani da hadisai, ai ba littattafai ba ne wanda iya 'yan izala ahli sunna su ne suka yarda da su ba. Za ka samu duk waɗannan, idan ka ɗauki Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a da sauransu, duka sun yarda da su. Inda bambancin yake, duk waɗannan za su tabbatar cewar e lalle akwai hadisai na masu kwasakware a ciki. Shi kuma ɗan izala zai nuna ma cewar duk abin da ke cikin Buhari da Musulun ingantacce ne kamar Alƙur'ani. Wannan shine matsalar. Amma dukkan su wa'annan ƙungiyoyin ba wa'anda ba su yi imani da wannan littattafan ba. Amma mi a ciki idan suka zo suka ci karo da wani hadisi wanda ya ci mutuncin manzan Allah, ya keta alfarman Allah, ba za su yarda su aminta da shi ba. Ko ya ci mutuncin ahalin manzan Allah ko iyayen shi, ba za su yarda da wannan ba.
To bari in juya maka tambayar na yanzu. Sheikh Sheikh Masussuka ya yadda da maganganun da ke cikin Sahih Buhari da Muslim ko bai yadda ba?
To Allah sa zan sani. Ai magana yarda, ai na gaya ma cewar duk wani mabiyan Alƙur'ani ba mu yarda cewar wannan hadisan daga manzan Allah suke ba. Wanda aka ce na manzan Allah ne.
Bai yadda ba, bai yadda ba kenan, ko ba haka ba ne?
Yawa. Bai yadda ba.
Bai yadda ba. To yanzu ka yadda kuma kamar 99.99% musulmai sun yadda kamar maganganu manzala na ciki, kuma mafi yawanci magana shi ne. Ka yadda da haka?
Shi ne ai na gaya ma, na ce ma duk wannan ƙungiyoyin ai sun yarda da wannan hadis, wannan littattafan.
Wannan
amma matsalar su idan suka ci
Eh, wannan nan ne nake so Malam Ibrahim, su ne 99.99% da kenan. Ka gani, sun yadda kamar maganganu manzo Allah su ne majority cikin Sahih Buhari da Muslim. To kana gan kaman normal yayi, kana gan kaman sun zauna abinda su suka yi mani kamar maganar manzo Allah ne, mutum kana tattabawa ba su jin zafi. Na ji magana da ka faɗi da zu kamar me yasa yanzu, don kai wannan magana na good point ne. Me yasa kullum na shekaru da shekarun da she yanzu? Wani tambaya ne da yake masu amsa sun zo su amsa wannan, ka gane ko? Amma nan ta wannan ɓangaren da nake son ka gan kamar malam, ka gan wani imani kaman mu riƙe shi ko takalmi aka aje shi, aka ce maka takalmin ga na Rasulullah ne, she mutane kaman wato cikin wato dubu, cikin dubu, which is 1000 kenan, 999, 999 sun yarda kaman takalmin manzo Allah ne. She mutum ɗaya shi bai yarda ba. Kana yanka mutum da yanda shi bai yarda nan ba, ya yanzu ya fi sari kan takalmin nan, su kuma su zauna su kallo shi, ko me zai same shi? Kaga nan ba zai iya ba.
A'a, wannan Ai ba zai
Ba zai yi ba. To shine situation da ake cikin kake gawo. Wannan takalmin nan, mutane 99.99% sun yadda kamar na manzan Allah ne. She mutum kai kade kace ba na manzan Allah ba ne. To da kace ba na manzan Allah nan ba, su sun ce ba komi, amma she ka zo kuma kace ka yi fitsari kan wannan takalmin nan, kaga wannan lokacin nan sun daga maka. Amma inda ka ce kaman ba na manzan Allah ba ne, amma ba ka zo kuma kana wasanni da takalmin nan ba, ka gan kaman lokaci na shi ba ruwansu da kai. To wai shine situation da ake cikin gawo, Malam Ibrahim Adamu.
Ko shine situation
Ai shine na ce maka, Malam Fa'adu, su yanzu 100% su, bari in fito ma karara.
Fito da shi karara, anan Kibla FM ne, fata abin.
Yawa, saboda ina dan rurrufa mu abun ne, saboda ban san a zahirance misali a ce na A ce karara mun yi magana wani ɓangare ne.
Na gane, na gane. Na'am.
Yawa, misali kaga idan muka duba a zahirance abubuwan da ke gudana, ni a ɓangare na, ko ba za ka ba da amsa ba, ni zan ba da amsa. Shin suwaye yanzu waɗanda suke ƙalubalantar Sheikh Yahaya Masussuka? Su ne 'yan Izala. Shi ne na tambaye ka na ce, to su yanzu 100% ba wai hadisan wannan Buhari da Muslim saboda yana taɓa su ba ne, ba su ne suke karewa ba. A'a, manufofinsu ne can, wani buƙatar su ce ta daban yake rusawa, shine suka fito suna yaƙar shi yanzu. Saboda idan muka duba yanzu, kamar yadda na faɗa, zaka ga akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Shi'a, wanda dukansu wa'annan na san akwai bambancin fahimta. Idan ka tara mutum 100, to ina da imani a cikin mutum 100 nan sai ka samu mutum 70 ko 80 waɗanda suke yaba ma Sheikh Yahaya Masussuka. Idan a cikin 'yan Izala kuma, idan ka samu mutum 100, shi ma ba za mu yi jam'i ba, da ƙyar ne ka samu mutum biyu ko uku waɗanda suke yaba maka shi. To menene dalili?
Shi yasa yanzu batun shagunan nan ne kake so kai magana ka, to mun zo shagunan nan nake so mu je mu duba me a kifa ke sayarwa cikin, ko gawayi ne ko shinkafa ne, duk ya kamata mu gane wannan. Ya kamata gane. A bar kazan cikin gashin ta, ca hida ta nan ke ba ta hida ta. Malam Ibrahim Adamu, wato kaga wato yana cikin abin da nake jin daɗi yadda kake magana. Kaga ka yarda da abu kuma kana fahimtar da mutane fahimtanka kuma cikin haƙuri da ladabi. To haka muke so. Kaga Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wato cin karon fahimta duka kuma ba samu a fahimce juna she an fito da abin da ke cikin zuciyan. Ka gane ko?
Yawa, shine
shi ga kamar ana yi ma juna adalci, ana ji maganar juna, amma in ba ku fito ba na yi hayaki, kuma ku fito dole. Ai wannan ma alama ne kamar hayaki ya fito da ku.
Wallahi yanzu ma an yi, ka san na gaya ma wallahi abubuwa.